Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan course na website design and development. Ga abubuwan da za mu yi a lesson 25. Already dama ragowar na DOM ne da muka yi a lesson 24. Ga su nan: changing HTML element, sannan kuma da adding and deleting HTML element. A wannan kuma zan nuna muku yadda za ku canja HTML element. Misali, idan aka ce yanayin canja su, kamar misali a ce kana da div element ko wani group of paragraph, misali ka saka musu wani class ɗin, to misali za ka iya canja wannan class ɗin nasu, ko kuma ka ƙara, ko kuma ka cire wannan class ɗin, ko kuma ka canja ID ɗin da yake da alaƙa da wannan paragraph ɗin, ko kuma wani H1, ko kuma wani dai block na code. Yanzu za mu shiga example ku gani. Already tun farko na nuna muku yadda za ku canza text ɗin da yake ciki. Misali, in ka ce wannan element ɗin dot id ko dot class, misali ka bashi index, sai ka ce dot inner HTML, sannan sai ka saka irin text ɗin da kake so, sai ya zama irin wancan kenan. To nan gashi nan na ba da wani ɗan ƙaramin block na nan, gashi nan na yi screen, nan kuma na yi main. Shi amfanin wannan yadda ya shi saboda ya nuna muku abin da yake faruwa a bayan fage, saboda idan a ciki ba za ta nuna mana ba, shi yasa na creating ɗin wannan. Idan muka yi nan ƙasa, nan kun ga main ne, nan kuma ga screen na. Wannan screen ɗin shine wanda zai rinƙa yi mana display na HTML element ɗin da yake cikin nan kenan. Shi kuma wannan main ɗin, a nan zan rubuta asalin syntax ɗin da nake so. Da nan gashi nan kun ga na sa document.get element by ID, nan screen na kamo kenan wannan screen ɗin, sai nan na zo na ce dot inner text. In za ku gani, gashi nan wannan inner text ɗin nan, bari na yi zooming ku gani. Gashi nan dot inner text, sai kuma na ce is equal to, sai ya ba da wannan kenan document dot get element by ID. Shi sai na kamo wannan shi kuma main ɗin da na sama inda zan yi rubutu, shi main ɗin kuma dot inner HTML. Abin da ake nufi da wannan inner text da inner HTML, suna aiki kusan ɗaya idan ka zo saka tsurar text na rubutu, misali kawai wani paragraph. Amma idan ka zo aiki da element na HTML, to suna da bambanci. Shi wannan inner text ɗin, to shi baya ɓoye komai. Idan misali ka rubuta HTML element da tag da komai da sauransu, angle bracket, greater than, less than haka da sauransu, da single quote da double quote, in ka rubuta wannan, to zai nuna ma asalin su ne idan ka ce inner text. Yanzu bara na gwada ƙaramin misali ku ga abin da nake nufi. Na farko dai gashi nan, misali yanzu na wannan ɗan rubutun da na yi na main, to zai fito a cikin screen. Bari na buɗa ku gani. Kun ga nan gashi wannan output ne na screen. Idan da zan zo nan gurin na cire wannan attribute ɗin da na sa na hidden, za ku ga ya zo min guda biyu. Kun ga ya zo wannan na can main kenan, shi kuma wannan na output ne na screen. Yanzu bara ku ga abin da nake nufi. Idan nan gurin na zo na cire wannan inner text ɗin nan, sai na sa inner HTML, gashi nan misali. Kun ga shi nan inner HTML, sai na zo nan gurin na rubuta tag. Misali kamar na yi H2. Yanzu idan na buɗe, kun ga nan ga hello nan ta cikin main, ga kuma hello ta cikin screen. Amma yanzu kuma bari na sa inner text ku ga bambancin su. Sai nan na ce screen ɗin inner text sai nake so ya nuna min na wannan. Yanzu bari na sa inner text ɗin ku ga yanayin bambancin su. Idan ka zo sa inner text ɗin, shi ma kamar na inner HTML ne, sai ka yi capitalizing ɗin T ɗin, sannan kuma sai kuma ka sa ragowar da small. Za ka sa gashi nan TEXT shi kenan. Ba maimakon a ce yana inner HTML wanda za ka yi capitalizing ɗinsu gabaki ɗaya. To yanzu nan gashi nan na sa inner text maimakon da mun sa inner HTML. Yanzu bara na buɗe ku ga output ɗin. Kun ga yadda ya bani? Kun ga nan ga hello nan na cikin main, sannan kuma kun ga abin da ya bani, kun ga ya bada H2, ga hello nan, kun ga ya bamu wannan actual code ɗin kenan da aka rubuta. To shine bambancin su. Inner HTML zai nuna ma output, shi kuma inner text zai nuna ma actual syntax da ka rubuta a cikin code ɗinka. Shi yasa nan gurin sai na zo na sa misali hidden. Yanzu kun gani sai iya wannan, sai zama cewa kamar a nan muka editing ɗin, bayan kuma a cikin code ne muka editing. To bayan nan kuma sai na zo Zan bar wannan code ɗin a ƙasa ta yadda sai bayan na gama rubuta code ɗina ta yi running ɗin shi, sannan kuma sai ta fitar min da output ɗin shi. Yanzu na farko kuma, idan muna so mu canja ID na element, zan zo kamar misali wannan hello ɗin, sai na sa ID a ciki. Misali kamar na sa h2_i. Idan na buɗe, kun ga shi nan h2, gashi nan ga ID ɗin shi nan h2_i, gashi nan. To idan ina so na canza wannan da JavaScript, sai na zo nan ƙasa, zan iya creating ɗin variable na farko. Misali kamar na sa my h, sai na equal to, sai na sa document dot get element by ID, tunda mai ID ne za mu grabbing, sai na sa h2_i. Kun ga na yi grabbing ɗin shi. To shi kenan, ya zo. Yanzu duk zan iya yin komai da shi. Misali zan iya canza text ɗin ciki. Yanzu idan na buɗe, misali kun ga nan ai hello ne ko? Duk da muka fitar da output, shi ma za ku gan shi a nan yayi bolding hello. Nan ma gashi nan a ciki hello. Sai ku kula da wannan text ɗin. Misali in na ce my h, in ba ku manta ba, in na ce dot inner html, sai na sa paragraph misali. Kun san automatically zai canza. Kun ga yadda ya zama, gashi nan da hello ne, amma yanzu kun ga ya zama paragraph, ta yadda idan ma na buɗe wancan asalin output ɗin a nan gurin, za ku ga yayi bolding da suna paragraph. Kun ga already mun yi grabbing ɗin wannan h2 ɗin kenan da ID ɗin shi. Sai na yo back. Yanzu idan ina so komai nake so, sai na rinƙa aiki da wannan dot notation ɗin. Gashi nan, sai na sa my h dot id, sai na space, na equal. Za ku ga sunan ID ɗin gashi nan. Menene ne? h2_i. Sai idan ma muka buɗe ciki, gashi nan dai h2_i. To nan gurin sai na canza shi, misali na sa second, ga misali underscore h. Idan na shiga, kun gani? In ka kula za ka gani gashi nan da h2 ne underscore i, yanzu na sa wannan second underscore h ɗin nan. Za ka iya sa mai kowane suna misali. Kun ga da wannan JavaScript ɗin ka canza ID ɗin kenan. Kun ga misali kamar na sa ma my header, kuma shi ma gashi nan ya canza. Gashi nan ID ɗin ya kuma canza ya zama my header. To za ka iya sa komai kake so ka yi. So kuma idan kana so ka saka style, shi ma bara ku ga yadda ake yi. Kun san already a lesson ɗin baya na HTML na nuna muku yadda za ku yi inline style. Akwai external style da internal, sannan kuma akwai inline. To shi ma na inline ɗin, misali bara ku ga example ɗin shi. Misali nan gurin zan iya zuwa haka, in ce style, zan iya cewa color kamar blue. Yanzu idan na buɗe, kuma gashi nan mun samu style ɗin nan, gashi nan style attribute, gashi nan color blue. To idan ina so zan iya kuma zuwa nan gurin, misali na sa my h, sai na yi dot, sai na ce dot style, sai na ce dot color, sai na sa equal sign. Misali zan iya sa kamar green, da blue ne ko, sai na sa green misali. Kun ga ya canza mana ya zamanto green. Shi kuma wannan bara ma ku ga effect ɗin shi a yanzu. Bari na fara cire wannan. Yanzu zan buɗe wannan. Idan na buɗe yanzu, ga asalin output ɗin, sannan kuma ga coding ɗin shi nan a ƙasa, kuma ga shi nan hello, ga color nan blue. To sai kuma na zo nan, sai na sa my h dot style dot color, sai na ce is equal to green. Yanzu bara na shiga ku gani. Kuma da blue ne, yanzu kun ga ya zama green. To nan ma kun ga already ai green ne a ciki. Misali wannan border property ne, Sai na yo ƙasa, misali idan zan sa kawai kamar kuma border, sai na sa border left misali, sai na haka, sai na bata, sai na colon misali, sai na sa kamar irin 3 pixel ko 9 pixel misali da sauransu. Misali kamar idan zan sa kuma background color, shi ma background. Kusan da wannan ake aiki a cikin CSS. Misali kamar zan sa background color, na sa blue ko green ko cyan ko wani abu. To idan ka zo JavaScript, maimakon ka sa wannan hyphen ɗin nan na tsakiya, to shi ba za ka sa shi ba, sai dai ka yi camel case na abu. Misali kamar yanzu nan zan goge wannan. Idan ina so na sa background color, sai na ce background. Kun ga yanzu na sa background color, sai ka ɗauka yayi daidai. Bari mu gani. Kamar na sa yellow. Yanzu wannan zan yi commenting ɗinsu saboda za su ba mu bug a ciki. Idan na buɗe, kun ga ɗayan ma ya ɗauke saboda error ne. Bai daidai ba kenan. To abin da ake a nan gurin, idan ka zo wajen background, wajen hyphen ɗin nan da wannan text ɗin na gaba, to abin da za ka yi, sai ka cire shi hyphen ɗin na asalin shi. Idan ka cire shi, sai ka zo shi kuma text ɗin na gaba, tunda kuma kala ce. Misali in kai a haka, kun ga sai wani ya rasa me aka sa background color. To ita ma haka JavaScript ba za ta gane me kai ba. To abin da za ka yi, sai ka capitalizing na wannan letter ta farko na next word ɗin wanda aka sa a jikin hyphen ɗin. Background kun color. Kuma ko mutum ma yanzu zai iya gane me aka sa background, gashi nan, sai kuma color. To yanzu bara mu shiga ku ga yadda zai bamu. Gashi mun shigo, amma still dai kalar bata hau ba. Shi ma akwai mistake ɗin da muka yi. Za mu gani nan gurin ba mu cika shi kalar mu ba, sai mun sa yellow. Idan kun kula da ko da kalar bata kawo ba already, wannan shi ma bai kawo ba misali na farko, amma kuma wannan da kalar bata kawo ba na biyu nan, already shi kuma wannan ya kawo. Kun ga alamun cewa yayi kenan. Yanzu gashi nan. Yanzu za mu kuma komawa na baya, misali background, gashi nan color, mu shiga ciki. Kun ga ya ɗauke alamun bugging kenan. In a console ne za ku ga ya bada error. Sai ka gyara ya zama yadda yake, sai ka zo. Saboda shi programming ya gaji irin wannan, dole wani lokacin za ka yi kuskure. To gashi nan yanzu mun gyara shi background color. Kun ga gashi nan cikin JavaScript mun ɗora style kenan. Idan muka kalli kuma text ɗin ma, kun ga gashi nan misali style, gashi nan color blue. Kun ga da bamu da background color a ciki, amma kun ga yadda ya ƙara mana shi already ma. Kun ga ya sa background, shi kuma sai mai hyphen ɗin a cikin asalin syntax ɗin na HTML. Gashi nan sai sa background, sai hyphen, sai sa color. To ta gane me kake nufi kenan, sai ta bashi kala ta yellow kenan. Kowace irin kala idan ka sa, misali kamar black, za ka yi aiki da hex code. Ko gashi nan black misali, za mu iya aiki da hex code suma, misali 000, shi ma zai bani black. Idan za ka ƙara misali, kuma gashi nan misali ya bamu kala ta cyan haka. Gashi nan za ka yi aiki da hex code, za ka yi aiki da RGB ko a wajen kala ko a wajen background color. Za ka iya sa RGB, misali kamar mu sa green 255, kuma background color ya bamu green. Za ka iya sa red misali, kuma gashi nan ya bamu red haka. Duk za ka iya aiki da kowane irin property a cikin wannan. To bayan wannan misalin, kamar irin margin left shi ma da ake sa, misali ka sa misali kamar margin, sai ka capital margin left. Kun ga yadda ya bamu, ya ɗan matsan mana da shi a ciki. Kuma kun gani gashi nan margin, sai sa hyphen left, sai bamu 23 pixels. Za ka iya sa padding shi ma, padding left, padding right misali, padding top, misali kamar mu sa padding top. Kun san a haka yake property a cikin CSS. To haka ba za ka sa shi ba, sai dai ka yi padding misali, ko ka sa misali padding hyphen top. To sai dai ka yi haka padding top. Kun gani yadda ya matso mana da shi. To duk dai haka ake aiki da wannan style method ɗin a cikin JavaScript. Bayan nan kuma sai method na saka attribute a cikin element na HTML. Shi kuma idan aka ce attribute, ya danganta. Misali kamar idan na ce class, shi class attribute ne. Idan na ce ID, shi ma attribute ne. Style shi ma attribute ne. Ya dai danganta, irin su heading ɗin nan da dai sauransu, da dai ya danganta. Href ɗin nan na a tag misali, da src na source na Kamar image tag haka da sauransu, duk su ne attribute. To shi ma wannan idan kana so ka ƙara su misali dynamically, to za ka iya yi. Misali kamar dai still wannan na farkon nan. To yanzu idan muna so mu ƙara attribute a ciki, sai mu ce wannan ma h ɗin nan, sai mu ce dot misali set, sai ne capital A, sai na sa attribute with double T. To shi wannan za ka sa two wannan argument a ciki ko two parameters. To nan na farko zan zo misali kamar me nake so na yi. Misali ina so na saka class, sai na ce class na farko kenan, parameter ta farko ko argument na farko, sai na sa comma, sai na space. Wane irin class nake so na bashi? Just misali kamar header 2 misali. Amma already idan muka duba za ku ga cewa ai kun ga nan bamu da wani abu mai suna class a ciki. Kun ga nan gashi nan na farko opening ne h2, sai id nan kuma, sai kuma style na kala, gashi nan bamu da wani class a ciki. To bara mu buɗe mu ga me zai bamu. Yanzu ina shiga, idan kun kula mun gani ga h2 ɗinmu nan, id h2_i, ga style ɗinmu nan, sai me kuma? Kuma ya ƙara mana class, gashi nan class header 2. Za ka iya canza mata suna, misali kawai kamar na sa kawai gashi nan random numbers. Kana shiga kuma gashi nan random numbers ɗin gasu nan sun fito. To wannan shine na setting ɗin attribute. Kuma bai tsaya a nan ba, za ka iya redeclare na ID. Misali kamar na ce sai na sa ID. Yanzu bara ku gani, da mun san ID ɗin wannan gashi nan h2_i ne, amma yanzu gashi nan mun ce a mana setting attribute na ID da wannan values ɗin. Bara mu shiga ku gani. Kun gani? Sai kawai ya redeclare ɗin, maimakon h2_i ɗin nan sai ya sa mana gashi nan ID, sai ya sa mana wannan random numbers ɗin. To wannan shine dai aiki na set attribute. Bayan wannan kuma sai na class, wanda class ɗin misali za ka ce element, misali kamar wannan element ɗin, sai ka ce dot class list. Misali za ka iya cewa dot add. Shi abin da yake nufi na class list, wani shi ma method ne wanda za ka yi aiki da shi wajen ƙara class a ciki ko kuma removing ɗin class. Misali akwai dot add wanda za ka yi adding ɗin class, sannan kuma akwai dot remove wanda za ka cire wani class daga cikin element ɗinka. Sannan akwai dot toggle, wanda misali idan ka ce toggle, ka san kamar toggle switch, kamar irin na fitilan nan mai madanni, misali idan ka danna tana kunne sai ta mutu, idan kuma tana kashe misali in ka danna shi sai ya kunnu. To shi ma wannan idan ka ce dot toggle, idan akwai class ɗin a cikin existing to sai a cire shi, idan kuma babu sai kuma a adding ɗin shi a ciki, shine dot toggle. Sai kuma dot length. Shi kuma abin da ake nufi da dot length, class list dot length, shi zai nemo adadin jerin class ɗin da ka sa a cikin wannan element ɗin naka. Misali kamar wani element ɗin za ka iya samun class ƙwaya biyu, tunda kun san class ana iya sa shi iya adadin da kake so, misali wani ƙwaya biyar. To kana so ka san cewa class nawa ne a cikin wannan element ɗin naka, to sai ka ce class list dot length, to sai ya janyo sai ya baka iya adadin class ɗin da aka ƙara a wannan element ɗin. Shi ma za ka iya aiki da shi ne wajen wani lokacin wajen yin programming. Ya dai danganta, sai buƙatar ta kama sai ga kana buƙatar wannan, to sai ka aiki da wannan method ɗin domin gano wannan value ɗin. Yanzu gashi nan na goge misali, sai na ce misali dot, shi ma na farko za ka ce class list, class normally da small letters. To idan za ka sa list ɗin sai ka camel case capital L, sai ka sa list, shikenan. To bayan ka yi wannan kuma, to me kake so ka yi shi ma next? Adding ne, removing ne, toggle ne, ko kuma length kake so ka samu? To na farko bari mu fara yin adding, sai mu ce dot, sai mu ce add. Idan ka yi adding ɗin nan sai ka sa in bracket, in parenthesis. To kowane irin class za ka iya sa a nan gurin. Misali kamar misali kana so ka sa mai kamar jog misali. Idan muka duba wannan za mu ga gashi nan nan gurin ba mu da wani abu mai suna class. Misali gashi nan ID ne, h, sai kuma style. Bari ma na cire style ɗin domin ya zama ɗan ƙarami sosai. Gashi nan kawai iya ID ne a ciki, ba mu da wani class. Amma nan gashi nan a cikin bada method na class list dot add jog. To muna yin enter. To gashi nan za ku gani gashi nan nan h2 ID, ga ID ɗin shi na h2_i, kuma ya ƙara mana gashi nan class, ya bamu, ya saka mana jog a ciki. Wanda za ka yi aiki da wannan da set attribute ka sa. To amma shi bambancin shi wannan, idan ka ce dot add zai ta ƙarawa ne adadin class ɗin da kake so, amma shi kuma da set attribute zai sa iya sau ɗaya ne. Idan akwai ma wani a ciki kawai zai yi redefine ɗin shi ko sai kuma canza shi. Yanzu nan mun sa na farko, sai na kuma zuwa ƙasa misali kuma cewa class list dot add, misali zan iya sa kamar jog 2 ko kuma na sa kamar kettle. Wannan ya danganta, idan ka zo kai za ka sa suna mai ma'ana wanda za ka yi aiki da shi. Misali idan na shiga, gashi nan za wani ga ID ɗinmu nan, ga class kuma na farko ga jog.
Kun ga yadda dai kamar yadda mutum yake a cikin program ɗin shi, sai kai space. Kun ga ɗan space ɗin gashi nan ta bamu, sai kuma nan gashi nan kettle na gaba. To haka haka in za ka yi ta ƙara haka za ta yi ta ƙara ma shi. Misali kamar na uku zan iya sa kamar pen, pen 3 misali. Za ku gani gashi nan class list, gashi nan jug, kettle, pen 3. To haka in za ka yi ta adding ɗinsa haka za ka gansu a ciki. Yanzu zan goge su gabaki ɗaya. To bayan na kuma sa class list ɗin nan koyaushe dai yana nan. To sai kuma na biyu shine kamar class list dot remove. Shi kuma misali idan ka ce dot remove, zai cire ma class ɗin da ya exist a cikin element ɗinka kenan. Idan na ce class list dot remove, to misali wani irin class nake so a cire mun, ya danganta. Misali kamar na ce jug. To amma me bamu da wani class a ciki mai irin wannan suna. To yanzu zan fara zuwa na creating ɗin class ɗin, sannan kuma sai na zo na ce a cire mun shi. Yanzu nan gashi nan misali sai na ce class, misali zan iya sa kamar jug ɗin, bari ma dai na buɗe ku gani. Ko gashi nan mun sa class jug gashi nan. Sai kuma nan kuma na zo na ce misali class list dot remove, sai na ce jug. In na shiga, kun gani gashi nan h2, ga id h2 underscore i, nan kuma ga class nan. Maimakon ya bar mun shi sai ya cire mun class ɗin. Gashi nan ya bar mun class ɗina empty da kuma double quote a ciki. Idan kuma na sa kamar wani sunan wanda ba wancan ba, idan na ce dot remove pen, kun ga tunda bamu da pen ai gashi nan ya ƙyale mun jug ɗina. To yanzu na ƙaddara nan gurin na zo na sa misali kamar na sa man, pen, fan misali. Nan gurin gashi nan na ce a cire min pen, amma bari na fara cire shi. Idan na shiga kun ga class ɗinmu nan man, gashi nan jug, man, pen, fan haka da sauransu. Yanzu idan ina so na cire wani kamar man a ciki misali, sai na ce dot remove, sai na ce man. Ina shiga za ku gashi nan jug, pen, gashi nan jug, ga pen nan, sannan kuma ga fan nan. Sun in zan kuma zuwa ƙasan nan, misali kamar ina so na cire fan, na ce fan, kun ga ya zama saura mai jug da pen. Na kuma zuwa ƙasa misali, duk wanda nake so na cire sai dai na sa shi sau ɗaya misali. Sai na sa pen, gashi nan na sa pen, kuma gashi nan saura iya jug ya ƙyale mun. Haka ma misali idan ina so na cire shi kanshi jug ɗin, sai na saka gashi nan jug. Kun ga ya bar min class ɗina empty gashi nan. To in kuma duk na cire wannan, da na buɗe da kun gansu ga su nan kowanne ya dawo jug, man, pen da kuma fan ga su nan dai. Sai kuma class list dot toggle, shi kuma za ka ce class list dot sai ka yi toggle. Shi amfanin wannan zai duba idan class ɗin bai yi existing ba sai ya adding ɗin shi, idan kuma ya existing sai ya cire shi. Misali kamar yanzu mun san cewa muna da pen a ciki ko kuma jug. Misali yanzu idan na sa jug, kun ga ya cire mana jug. Idan na sa main, kun ga jug ɗinmu ya dawo ya cire mana main. Haka ma idan na sa pen, kun ga ya cire mana pen, ya bar mana wannan jug, man da fan. Haka idan na sa fan, kun gani ya cire mana fan, ya bar mana jug, man da fan. To amma yanzu da za mu saka kamar fan 2, already kun san babu ita, bari mu shiga ku gani. Kun gani yadda ya ƙara mana ga jug, ga man, ga pen, ga fan, sai kuma nan ya zo ya ƙara mana fan 2 saboda already babu ita. Amma inda ta yi existing ita ma cire ta zai, in ko babu sai kuma kawai ya yi adding ɗinta a kai. Zan iya sa misali kamar screen. Wannan ya danganta, idan ka zo kai aikin za ka san irin sunan class ɗin da za ka sa sai ka yi aiki da shi. Kun gani tunda babu screen ya sa mana shi, amma da akwai shi Da tuni sai ya cire mana shi. To wani abu kuma, misali idan already na farko ya bamu screen, sai kuma na zo nan na biyu, sai na pasting dai still da toggle screen. Kun ga ya zama dai cewa still dai, tunda already da farko ya ƙara screen ɗin, sai kuma ya duba akwai shi a na biyu toggle ɗin, sai kawai kuma ya cire shi a method na biyu. Sai kuma na ƙarshe shine classlist.length. Shi wannan .length ɗin ya ɗan sha bamban da irin wancan wanda misali zaka ce na misali adadin class ɗin da ka sa .length misali na element. Shi wannan adadin class ɗin na cikin element ɗin shi yake ƙirga, ba wai adadin element ɗin da suke ɗauke da wannan class ɗin ba. Bara ku ga example. Yanzu idan ina so na ga wannan, zan fara storing ɗin wannan a variable, misali kamar na sa class num, misali kawai bari na ɗan cls num dan dai ya sauƙaƙe mun. Sai na equals to, sai na ce class list dot length. Shi yanzu ne idan na buɗe ba wani abun da za ku gani, saboda ai alerting ne yake yi. Sai dai na ce misali kamar alert, sai na alert zan gani, sai na ce cls num. Yanzu ina shiga mu fara ƙirgawa ma mu gani guda nawa ne. 1, 2, 3, 4. Bara na shiga. Kun ga ya bani su, ga su nan guda huɗu ne a alert. Idan yanzu na zo nan na cire wannan na fan ɗin nan, sai na shiga, kun ga ya bani 3. Idan misali zan cire wannan jog ɗin na farko, kun ga ya bani 2. Haka idan zan cire ma wani na bar ƙwaya ɗaya, kun ga ya bani 1. Idan kuma zan ma cire gabaki ɗaya, misali na shiga, kun ga ya bani 0, alamun babu class ko ɗaya kenan a cikin wannan element ɗin.
To wannan shine yadda za ka canza HTML element. Za ka iya bashi style na da JavaScript ko background color ko color ko kuma irin wani properties na CSS. Sannan kuma za ka iya adding ɗin class ko kuma ka cire da kuma dai sauran abubuwa. A wannan kuma zan nuna muku yadda za ku yi adding da deleting na HTML element ko kuma kai creating ɗinsu. Na farko yanzu zan fara creating ɗin empty div, kamar container kenan. Zan ba ta ID, sai na ce my cont. To wannan kun ga empty ce, ko da na buɗe ba abin da za mu gani ciki. Sai na dawo nan ciki, sai na creating ɗin variable na farko kenan. Yanzu na idan ina so na creating ɗin element, idan na ce element kun san su already irin na HTML tags, misali h1 na header kenan zuwa h6, akwai image tags da span da paragraph haka da sauransu. Yanzu misali idan ina so ne na header, sai na sa kamar header, za ka iya ba da wani suna. Sai na ce document, sai na ce dot, sai na ce create, sai na ce element. Sai kun kula da spelling ɗin, bayan create sai kuma ga element na e ɗin, sai ka yi capitalizing, sai ka yi parenthesis, sai ka sa colon. To anan za ka iya sa colon. Misali kamar idan ina son paragraph sai na sa p. Idan ina son header sai na sa misali h1 nake so, h2 ne, h3 ne har zuwa h6. Bayan nan misali idan span nake so zan iya sa span. Idan image tag ne ma zan iya sa img, haka daidai abin da nake so. Yanzu tunda header nake so bari na sa h1. Yanzu ya haɗa min h1 kenan. To idan ina so na sa h1 ɗin nan a cikin wannan container, sai na zo nan ƙasa kuma na sa var, sai na grabbing ɗin waccan container na saka my cont. Tunda a ciki nake so na sa abun, sai na ce document dot get element by id. Me id ɗin shine my cont. Wannan na yi grabbing ɗinta kenan. To idan ina so na saka wannan header ɗin a cikin wannan container kenan, sai zo nan ƙasa sai na ce my cont. Zan iya yin abu biyu, misali na ce ko dot inner HTML Ko kuma na ce dot append child, shine wanda zai ƙara shi a ciki. Sai na ce my cont dot append, sai na sa child, sai ka kula da spelling ɗin sosai. Sai na sa mai waccan header ɗin da na rubuta. Bara na buɗe ku gani. Za ku ga shafin ya bada blank. Abin da ya sa saboda ayi da muka creating ɗin h1 ɗin ba mu sa text a ciki ba, ba san wani irin text ne a ciki ba. Sai mu dawo nan baya, sai mu dawo sama ƙasan wannan header, sai mu ce wannan header, sai mu ce kamar abin da muka yi a baya dot inner HTML, sai mu yi space. To a nan sai mu bada dukkanin abin da muke so. Mun saba sa kamar welcome, sai mu rufe. Kun ga dai nan gashi empty ne da a cikin JavaScript muka yi wannan abubuwa. Yanzu bara na buɗe ku gani. Kun gashi nan ya bamu welcome na header. Da ko misali kamar za mu mai da wannan kamar h2 ko h3 ma yadda zai fi nuna, za ku ga ya ragu. Kun ga ya zama ɗan mutsi. Da zan sa kamar h6, kun gan shi ya zama ɗan mitsitsi, gashi nan alamun na header ne na h6. Idan kuma paragraph ma nake so, sai na sa p. Idan na buɗe, kun ga ya zama normal na paragraph, babu bolding. Idan kuma italic nake so wanda zai ɗan tafi a kwance, sai na i. Kun ga gashi nan ya karkace, gashi nan. To yadda kake rubuta su a cikin HTML, misali kamar ƙaddara a ce nan gurin wannan da muka ce ya sa mana, zai bamu shi ne a haka. Misali kamar na h1 ɗin sai h1 haka, sai ya rubuta welcome, sai ya rubuta haka. To haka zai sa mana shi a ciki. To shine sai ya gani. Idan na kamar i ɗin nan ne da muka yanzu, shi ma haka zai rubuta shi, gashi haka zai rubuta shi. Amma yanzu bara na yi commenting, misali kamar na rubuta wannan alamun na farko ne, za ku ga na JavaScript wannan gashi nan wanda muka rubuta da hannunmu ne da forward slash a gefe da gefen shi. Idan na buɗe bara ku gani. Kun ga namu nan na farko gashi nan mai forward slash da forward slash na JavaScript, shi ma kun gan shi gashi nan. Idan misali na zo kawai na sa kuma kamar h1, kun gani ga namu nan wanda muka rubuta da hannunmu, ga kuma h1 nan da JavaScript ta haɗa mana. To wannan shine yadda za ka yi creating ɗin element da JavaScript ka sa shi. Duk kowanne sai ka ce dot append child, dot append child, sai ka saka shi. Bayan nan kuma sai yadda za ka removing ɗin child a cikin wannan, a cikin HTML element. Misali ƙaddara ga wannan da muka yi na farko. Gashi nan already wannan na saman nan ne. To idan muna so mu cire shi da JavaScript, sai mu zo ƙasan nan, sai na ce my cont, sai na ce dot, sai na ce remove, sai na ce child. To idan na ce child ɗin nan, sai na rubuta wannan italic ɗin. To amma matsalar ban bashi ID ba, shi ma sai mun rubuta mai ID. Kamar na sa mai italic misali haka, ital gashi nan na ciki kenan. Sai na zo nan gurin, sai na grabbing ɗin shi ma, na ce var wannan ital ɗin, misali kamar na sa italic, sai na ce document dot get element by ID, sai na sa wancan sunan ital gashi nan italic misali. To idan ina so ne yanzu, idan na buɗe bara ku gani yana nan dai, amma yanzu ina ɗauko shi, ina ɗauko wannan sunan, idan na saka shi a nan gurin, bara ku ga abin da zai mana. Sai na buɗe, kun ga ya cire mana shi dot remove child, ya cire mana shi. Amma kuma yanzu da zan yi commenting ɗin wannan line, za ku ga yadda zai mana. Kun ga ya bar shi, gashi nan ya dawo. Amma kana cewa da remove child, gashi in ka buɗe, kun ga gashi nan ya ɗauke. To da wannan za ka yi aiki kowane irin element, ko na hoto ne, ko na paragraph ne, ko na bidiyo ne, za ka iya cire su. Idan kuma kana so ka yi appending, sai ka ƙara su. Yadda za ka creating ɗin na bidiyo, misali idan na bidiyo kake so, sai ka zo nan gurin kawai ka sa bidiyo. Idan kuma na image ne shi ma kawai sai ka sa img.
Idan muka buɗe yanzu ba za ku ga ya bada wani abu saboda hoto ne. Dole sai ka sa link na hoton da kake so ka sa. Misali ko a cikin folder ne ko kuma external ne irin absolute link. Yanzu gashi nan. To idan muna so mu sa mai wannan, sai mu zo, tunda mun san wannan header ya zama hoto,
Sai mu cire wannan .innerHTML ɗin nan, mun san shi source ne da shi. Sai mu sa src.source. To yanzu ma ko da na buɗe dai, tunda wannan welcome ɗin ba link bane ba, za ka iya zuwa kan Google ka nemo hoto, already mun yi a tutorial ɗin baya. Yanzu nan ga wani hoto nan ina so, bari nayi grabbing ɗin shi, sai nayi copy, sai na koma a wajen wannan welcome ɗin, tunda ya zama source, sai na yi pasting ɗin wannan link ɗin. Yanzu idan na shiga, kun ga shi nan hoton ya zo, kuma already duk ta cikin JavaScript muka yi creating ɗin wannan ba tare da mun sa komai a cikin shafinmu na HTML ba. Kuma da wannan za ka iya haɗa complete page da wannan JavaScript ɗin, sai mutum ya buɗe shafinka na HTML sai ya gan shi blank gabaki ɗaya, ɗauka babu komai. Amma kuma idan ya accessing ɗin shi kuma sai ga kuma content sun zo. To za ka iya yin komai a cikin JavaScript, sai ka saving ɗin script ɗinka a can wani external file na JavaScript, sai dai ka rinƙa kiran shi misali daga baya, sai ya zo sai ya rinƙa saka ma content da kake so a cikin shafinka. Wannan dai kuma gashi nan na hoto ne. To haka ma na bidiyo, idan ka sa, sai ka ce bidiyo shi ma source ɗin shi, sai ka sa bidiyon, sai ga ya fara ma. Yanzu wannan shine yadda za ka creating ɗin element da kuma yadda za ka yi deleting ɗin element da JavaScript. Sai kuma na ƙarshe shine wanda dai ba a fiye aiki da shi bane ba, amma dai yana da kyau dai mutum ya sani. Shine kamar idan kana so kawai ka rubuta rubutu a cikin shafin nan, misali gashi nan haka. To yadda ake yin wannan, sai ka ce document. Idan ka ce document, kana nufin gabaki ɗaya shafin ne HTML kenan. Sai na ce dot, sai na ce write, sai ne bracket. To a nan gurin duk abin da na saka za ku ga ya fito a shafin. Idan na buɗe nan kuma gashi nan ya zo nan gurin, ya ƙara mana shi, ya rubuta mana shi. Haka idan ka cire wannan na hoton shi ma, misali kamar yanzu na commenting ɗin wannan, sai na shiga misali, ko gashi nan kawai ya zo iya wannan. Ana iya aiki da wannan domin fitar da wani text misali a cikin screen, amma yawanci dai ba a fiye aiki da shi sosai ba saboda ba wani modern abu bane ba sosai. Sai dai in kana so dai ka ɗan yi wani example haka ko kai testing na shafinka, sai ka sa shi.
To masha Allah, daga nan ne muka zo ƙarshen wannan lesson ɗin. Ga duk mai son ƙarin bayani ko kuma joining ɗinmu a classes, sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin. Bisalam.